Assalamu alaikum. Sunana Shehu Ahmad Danjuma, wanda aka fi sani da Shehu PA, daga Dutsen Tanshi, Bauchi.
Menene manufar
Kamar yadda muka faɗi, manufan tafiyan nan shine mun yi tafiyan nan, mun shirya tafiyan nan ne don saboda gwada murnar nasara na mai gidanmu Bola Ahmad Tinubu da kuma sauran jami'ansa gaba ɗaya waɗanda suka yi nasara a ƙarƙashin wannan jam'iyya.
Shi wannan tattaki za ku fara shi daga ina ne zuwa ina?
Za mu fara shi yanzu kamar yadda muke muna ofishin jam'iyya ta jihar Bauchi, kuma mu 'yan cikin ƙwaryen jihar Bauchi ne. Za mu fara shi daga cikin garin Bauchi zuwa Abuja.
Kaman ku nawa ne kuka shirya wannan shi tattaki?
Yanzu mu 'yan tattakin nan mu 12 ne members.
Tafiya ne na kafa ko mashin ko mota?
Tafiya ne na kekuna.
Kaman a hukumance kun sanar da hukuma wannan shirin naku na tattaki daga Bauchi zuwa Abuja?
Eh, na kai leta ma Commissioner of Police, har ya kira ni ya ɗan mun interview.
Ga su iyayen ƙasa kuma fa, shin kun sanar da su, musamman su iyayen fati na wannan jam'iyya?
Mun sanar da su, akwai leta mu ma yanzu haka tana office.
Bangaren hukuma da su iyayen ƙasa sun amsa muku, sun yi na'am da wannan tafiya da za ku yi tattaki daga Bauchi zuwa Abuja?
Sun yi na'am.
Yaya kuka shirya wannan tafiya? Wani abu kuke tunanin za ku iya fuskanta, misali na wahalhalu a hanya?
To, tafiya ne dai wanda a duk cikinmu dai mafi yawanci muna da hidimomi na trainings a jikinmu, shi yasa muka yi tunanin ma za mu yi wannan abun. Ba ma tunanin cewa za mu samu matsala in Allah ya yarda. Muna ganin za mu kai ga gaci matafiyar insha Allah.
A tunaninku, a kun tashi a yau, shin kuna sa ran za ku isa birnin tarayya Abuja zuwa yaushe?
Muna sa tsammanin za mu isa birnin tarayya zuwa ran Lahadi, mu kwana a yi hidiman shagalin murna da mu.
Da yawan matasa kan shirya irin wannan tafiye-tafiye, sai a tsince su kuma a tashoshin mota sun hau mota sun ɗaura ababen hawansu. Shin me bambanta tafiyanku da sauran matasa?
Abin da ya bambanta tafiyarmu da sauran matasa, wannan tafiyar mun ɗauke shi da niyan babu inda za mu tsaya, da kekunan mu za mu yi tafiyar mu da yaddan Allah. Mu dai abin da muka sani kawai shine duk inda muka gani za mu samu matsala akan hanyar mu, don saboda kowa ya sani hanyar mu na zuwa Abuja daga nan akwai inda akwai matsaloli. A nan kuma za mu nemi solution ɗin da za mu yi.
Yaya kima da girman shi wannan sabon shugaban ƙasa ke a zukatanku da har kuka ba shi wannan girmamawa ta musamman?
Gaskiyar magana, ko da daga yunkurin shirinmu ma ya kamata a kimanta kiman ba misaltuwa. Yana da kima sosai a wajenmu, kuma muna nan wayan da muka yi shi dare ba dare ba rana. Shi yasa muke son mu je mu gwada masa ainihin farin cikinmu na nasarar da muka yi, kuma ya san muna nan ire-iren mu talakawa wayanda muna da buƙatan wannan zuwan. A yanzu haka ma a hidima ce ta kasa mana saboda mu talakawa ne, kekunan nan duk sabi muka haɗa su muka kama hanya za mu tafi da shi. Hatta har nashi da muka siya za mu bashi, muna da keken da muka siya musamman za mu miƙa masa idan Allah Ubangiji ya kai mu. Yawa.
Hidiman wannan a rantsarwa abu ne da ya shafi tsari da dokoki na hukuma. Shin ya kuke tunanin za ku tsinci kanku a birnin tarayya Abuja, ma'ana kamar ku je a hana kuma ganin shi shugaban ƙasa mai jihar Kano?
Wannan insha Allah ba ma tunani, don saboda shugaban ƙasa ne wanda yana mutunta talakawa, yana mutunta duk wayanda suka zo. Kuma wannan labarin na tabbatar da insha Allah zai je gare shi kuma zai sani. Kuma bayan haka muna da shirye-shiryen da muka shirya yanzu, muna da membobinmu daga cikin Abuja wayanda ma yanzu haka muna ƙoƙarin za an kai leta ma yau za a kai leta uwar jam'iyya na ƙasa gaba ɗaya.
Gani tare da sauran abokan tattaki naka, zan ji daga ɗaya bayan ɗaya. Shin wane ne mutum na gaba da zai ce wani abu?
Ga kas.
Kai tsaye muna sauraron ka. Shin menene sunan malamin?
Sunana Kasim Abdullahi, kuma ina zaune a garin Bauchi, a Gwandu Tsantan shi.
Malam Kasim, ga ka bisa keke, daga nan ina kan
Birnin tarayya Abuja insha Allah.
Menene makasudin wannan tattaki da zafi?
Makasudin wannan tafiya namu shine mu gwada wa jam'iyyar APC, zaɓaɓɓen takararmu na shugaban ƙasa da sauran jama'an ƙasa farin cikinmu da murnarmu da ƙwarin gwiwarmu akan shugaban ƙasan da muka zaɓa wanda ake shirin rantsar da shi insha Allah.
Wani sako wannan tattaki na ku ke ɗauke da shi?
Sakon shine muna fata 'yan ƙasa su gane cewa wannan sabon shugaban ƙasa da ya zo, ya zo da shirye-shirye da tsare-tsare wanda zai ƙara taimakawa akan tsarin da tsohon shugaban ƙasa mai tafiya ya yi na wajen tsaro da ci gaban matasa da mata da kuma sauran abubuwa na ƙasa gaba ɗaya insha Allah.
To muna fatan Allah ya kiyaye muku wannan hanya.
Amin Allah. Wannan takardu da gani a hannuna takarda ne wanda muka samu yadda da amincewa daga hukumar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro wanda suka ba mu tabbacin cewa sun amince kuma sun sani za mu yi wannan tafiya. Su ne muka miƙa musu gasuwa tattare da mu insha Allah.
Sunana Yunusa Salisu, ina ɗaya daga cikin wanda za su yi wannan tattaki daga Bauchi zuwa Abuja da ikon Allah.
Assalamu alaikum, sunana Ilyas Abdullahi, ina daga cikin masu tattaki daga Bauchi zuwa Abuja insha Allah saboda ganin Asiwaju Ahmed Bola Tinubu insha Allah.
Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Ayuba daga jihar Bauchi zuwa Abuja don zuwa rantsuwar Bola Ahmed Tinubu insha Allah.
Sunana Abdulrashid Yusuf. Muna wannan murna da dami na zuwa Abuja don sabon gwamna a shugaban ƙasar da za a ɗaura mana shi, muna murna.
Sunana Sa'idu Abubakar, mun yi wannan tafiya da niyyar alheri don mu je mu taya Bola Ahmed Tinubu bisa nasarar da ya samu insha Allah.
Sunana Rabiulu Muhammad, shugaban matasa na wannan tafiya da S19 Dutsen Tanshi. Za mu yi wannan tattaki ne daga nan Bauchi zuwa Abuja don murna rantsar da sabon shugaban ƙasarmu Bola Ahmed Tinubu.
Malam Rabilu, ya kake a matsayinka na matashi, me yasa ka ba da kanka da lokacinka a irin wannan al'amari mai girma haka?
To alhamdulillahi, ko da wani lokaci idan aka ce maka wannan shugabanka ne, shine ke shugabanta ka, zama dole kai mashi biyayya. Tun lokacin da aka sa ran za a yi wannan tafiya, yau kusan wata ɗaya kenan ana wannan shirye-shirye, ban taɓa karya ba. Kuma yanda ni yadda da kaina haka ni yadda da 'yan uwana. Kuma a ko da wani lokaci, ba dare ba rana, wa'annan matasa da ka gani duk makarantar Alkur'ani ne, babu abin da babu, Arabi da boko, in and out. So ko da wani lokaci muna roƙon Allah, ba mu taɓa karya ba da kan wai za mu je mu samu wata matsala. A'a, kullum mu nasarar muke hanguwa da ikon Allah. Amin amin.
Assalamu alaikum, sunana Abdulmumin Shehu, ina daga cikin 'yan tattakin da ya je ta Ahmad Bola Tinubu wannan zuwa Abuja.
Assalamu alaikum. Sunana Zulkiflu Muhammad Gajin Duguri. Ina ɗaya daga cikin memba na tafiya wannan tattaki wajen mai gidanmu, sabon shugaban ƙasa namu. In Allah ya yarda za mu je wajen rantsar da shi cikin kwanciyar hankali.
Na saya ma Alhaji Asiwaju Ahmad Tinubu, sabon shugaban ƙasa mai albarka, da shi da ma sabon shugaban ƙasa mai albarka insha Allahu. Ma shi na siya wannan keken, da sunansa na siya. Lokacin da na cire kuɗi zan siya, da sunansa na siya, kuma ina son zan miƙa masa hannu da hannu insha Allah.
Kamar yadda ake gani a yanzu, wayannan su ne tawagan matasa daga nan jihar Bauchi, wanda kafar labari daga Bauchi ta samu zarafin tattaunawa da su, wanda kuma bisa ga shiri sun sanar da jami'an tsaro da sauran dukkan wanda ya kamata a yunkurinsu na tattakin barin jihar Bauchi zuwa birnin tarayya Abuja don taya sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashin Shatima murnan wannan nasara da suka cimma. A yanzu haka ga munan daga nan wannan sakatariya ana hangan wayannan matasa sun kama hanyar su zuwa birnin tarayya Abuja kamar yadda suka sanar, suka kuma nemi izinin a su hukumomi.
Muna tamu bai shige, Allah ya kiyaye hanya, Allah kuma ya tsare.